Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya tabbatar da rasuwar tsohon shugaba Muhammadu Buhari a London, inda ya bayyana cewa za a yi jana'izarsa a Daura. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Da yammacin ranar Lahadi 13 ga watan Yuni na 2025 aka samu labarin rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Iyalan marigayin sun sanar da cewa Buhari ya rasu ne a wani asibiti a birnin London na ƙasar Ingila bayan fama da rashin lafiya. Sai dai a wata hira da DW ta yi da shi, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya ce za a yi jana'izar Buhari a gidansa da ke Daura. Gwamnan Radda ya ce yana ƙasar Ingila lokacin da Allah ya karɓi rayuwar Buhari, domin ya je duba shi ta ranar Juma'a da gabata. Da yake tabbatar da rasuwar Buhari, Malam Dikko Radda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dikko Radda ya bayyana cewa yana shirin dawowa gida bayan ya duba lafiyar Buhari, kwatsam kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Da aka tambaye shi kan ina za a yi jana'izar, gwamnan ya ce ya yi magana da iyalan mamacin kuma sun cimma matsaya cewa za a yi masa sutura a mahaifarsa, wato Daura. Gwamnan ya kara da cewa idan komai ya tafi daidai yadda aka tsara, za a yi jana'izarsa a Daura a yau Litinin 14 ga watan Yuni na 2025.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ke da rayuwa kuma ya anshi rayuwar babanmu, ubanmu, uban ƙasar nan, Muhammadu Buhari. Allah Ubangiji ya yafe masa kurakuransa. Kuma muna yi ma mutanen jihar Katsina da mutanen Najeriya baki ɗaya ta'aziyyar rashi, tunda wannan rashi ba namu ba ne, na ƙasanmu ne. Mun rasa ubansa jagora wanda rayuwar shi baki ɗaya ya kafa ta ne akan yadda zai ya taimaki talaka, yadda zai talaka ya samu sauƙi na rayuwa. Kuma ba a taɓa yin wani ɗan siyasa ba wanda ya samu martaba da ƙauna a irin yadda ya samu a faɗin rayuwar shi. A cikin ikon Allah ina nan ƙasar Ingila, Allah ya anshi rayuwarsa. Na zo ranar Juma'a domin in duba shi, yau kuma muna shirin tahowa gida muka samu rasuwar shi. Mun je mun mashi addu'a kuma ga mu mun tafi, za mu komo gida mu jira su, mu tare su, tun da labarin da ake gabanmu yanzu shine mataimakin shugaban ƙasa zai zo ya taho da gawar domin a yi mata sutura. Yanzu muka rabu da iyalansa a asibitin da ya rasu, kuma an yi ittifaki za a kai shi gida a Najeriya, a garin Daura a jihar Katsina, a yi mashi sutura. Kuma insha Allahu da safe za su baro birnin Ingila, domin mataimakin shugaban ƙasa ya taso daga Najeriya yanzu ya zo ya tafi da gawar shi bisa ga umarnin shugaban ƙasa. Kuma za mu je Katsina mu tare su a yi mashi sutura a garin Daura da izinin Allah.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.